Sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci da kuma kasancewa da ku din. Na zauna ne nan don gabatar da wani ɗan takaitaccen shiri, takaitacce kaɗan na wanda ya shafi sarkin damben Najeriya, wato Ali Kanin Bello, wanda duba da kwanakin nan ya ɗan fara dawowa, wanda akwai wani mai gidan shi da ya buƙaci na yi magana akan shirin. Kafin dai na yi nisa, wannan matashin nan mai kamar wanda muke nuna muku a farkon bidiyo, wato Dogon Carki, wanda ke fama da rashin lafiya, wanda mun yi maganar ya fa a ƙirga, wanda ni dai ina tunanin ƙila gaskiya daga yau insha Allah ni dai ba zan sake magana akan a taimaka masa ba, saboda duba da yanayi na lokacin ko yanzu takura wadda yake da kira ne, takura da yake da kira. Amma in ban da haka, to da haka dai wata ba ko yaushe abin da ke cewa wanda Allah ya hore ma kuma ya je yana iyawa, ya ji yana iyawa, zai taimaka mai. Wannan shine issue din. Fatan dai koyo shi Allah Ubangiji ya bashi lafiya, zamu mai fata. Musulmi ne, sannan kuma dan adam ne. Ita rayuwa da ganta, idan dai ba Allah subhanahu wataala ya ɗauki ranka ba, bai gama halittar ka ba. Dukkanin wani abu da ka gani gun wani, iyaka dai kai ka nemi Allah Ubangiji kare ka da miyagun kaddarori makamantan wayannan. Amma ba lalle idan dai ba an ƙare ne ba, ba yadda za a yi ka yanke ma wani hukunci. Da haka wanda dai suka taimaka mai din, Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda kuma ba su taimaka mai ba, kila wani zai zama yanzu ya je wannan saƙon. Whatever it is dai, akwai namba ta kan wadda nake rubuta a ƙasa, wadda dukkanin wanda ya ji a rayuwar shi ya ji zai iya. Idan kana da miliyan 1000 ba kai niyya ba, kaga ai ba wani issue ne ba. Wannan ra'ayinka ne. Ka ji kana yawa ka taimaka mutum, in ka ji baka yawa kuma ka ƙyale shi ba, amma ba sai ka yi wata magana ba, shi Allah ya sani. A Sarki Ali Kanin Bello, kwanakin baya kaɗan, a duba da tun da aka dawo hutun sallah, akwai jarabawoyi waɗanda suka zo mai, wanda kamar zan ce da yawa sun fara dubin cewa an cimma Ali Kanin Bello ne, wanda koyaushe ina so in riƙa nuna mutane cewa wannan ba haka ake cimma mutum ba, iyaka yanayi ne na lokaci ya kan buga kuma kowa da nasa. Wanda Ali Kanin Bello a yanzu ga alamu ke a nunawa, kamar yadda na ga wani ya magana, mai tafiya ya dawo. To ni kuma gaskiya bayani na shine mai tafiyar babu inda ya je. Yawwa, babu inda ya je. Mai tafiyar dai ne, tafiyar dai lokacin tafiyar ne bai yi ba, har yanzu lokaci ne bai yi ba. Don haka ba tare da lokaci ba, wannan ba kuma ni cin mutunci ne da wani ko wani, a kawai dai da maran ku muke. An gaya mun zan yi. Akwai wanda ya ce na mai da Dogo Mai Takwasara zan yi. Akwai wanda ya ce zan in marna a Shamsu Kane Emi, shi ma zan yi very very soon kuma, ko gobe ko jibi za ku iya ganin wannan shirye-shirye insha Allah. Sai kuma idan muka gama da Ali Kanin Bello, akwai wata 'yar gaba kaɗan da zan datsa na aza ba ta kun ba a game da dambe a ɓangaren Kudawa, wanda a yanzu ni dai akwai wasu abubuwa da daga sun taso wanda zan ce tabbas tabbas yanzu su kan Kudawa suna da jarumai, ko da ba zan ce da yawa ba, amma dai dubin da ake musu da babu jarumai, a yanzu Kudawa suna da jarumai, suna da jarumin da lalle lalle babu wanda bai iya bigewa Najeriya yanzu yadda iskar nan ke bugawa. To na yawa gini Bahagon Shagon Mada Makashi Sangon, wanda nake ma wannan lakani da Makashi Sangon, da kuma Shagon Na Dada na ɗan Adam ba ta isa ka, wanda insha Allah gobe zan gabatar da shirin ɗungurungun ne, amma dai nan gaba kaɗan idan na gama wannan shirin zan datso muku a kuka fahimta abin da nake so na yi magana da kai da a kai da wannan. Kafin dai a ce komai, bari mu sanyo muku dambe na farko da Ali Kanin Bello ya fara yi bayan shekara, bayan a sallan nan zuwa yau ɗin nan da muke ciki, wanda idan mun gama kuma za mu je can ga su suna wagin ɗin da kuma a Shagon Na Dada. Muna godiya ga dukkanin masu kallon mu ko ina a faɗin duniya da kuma muke alfahari. Muna godiya, Allah Ubangiji ya bazumunci, Allah ya ba mu tare, Allah ya saka muku da alkhairi a farmar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu kasance da wannan.
Ya yi shiri
Wannan shi ne dambe na farko da Ali Kanin Bello ya fara yi a cikin wannan shekara, ko kuma ya ce bayan wannan sallar, inda a ya dambe ne shi da Sangon Oje damben ɗaukar fansa, wanda a kafin wannan wasar kowa ya san a lamarin Da alƙawallan da ya yi na cewa zai bige Alƙanan Bello, kuma ga lokacin da zai bige shi da sauransu, wanda amma da aka zo aka taka damben, daman kowa sani cewa faɗa ce kawai ta mutum, mutum faɗa kawai yake, amma tabbatar da abu sai Allah.
Allah.
Wanda daga ƙarshe dai a wannan damben bai yi kisa ba, wanda a nan ina so mutane su iya fahimtuwa da wani abu ƙwara ɗaya. Biyar ke ganin kana buga lokacinka ko kuma Allah ya baka sa'a kai wani abu, kar ka shige gaban Allah da dubar da nuni da cewa kai wani abu ne naka ya saka ka kai ga wannan nasarar. Ganin damar Allah ne, in ba ganin damar Allah ba, wallahi tallahi akwai wasu abubuwa da kai kan karan kanka ka san cewa babu yadda za a yi su faru, wanda shi Allah a wurin shi abu ne a mai sauƙi. To wannan nan dai ya tashi babu wanda ya bige wani, wanda a damben an yi shi a turmi na biyu ne, wanda kuma na ukun to zan iya cewa tangarɗa ko kuma wani uzuri ya gitto ko kuma ya dai menene, amma dai daga baya wasar an ƙare ne ana ɗan nishaɗi da sauransu, wanda shi Sangwam na kawo dukkanin wani duka da yake ganin cewa zai iya ma Alƙanan Bello ya mai, Alƙanan Bello bai faɗi ba. Wanda ƙarshe dai shi Ɓamɓarewa, wato Idris Ɓamɓarewa, mai shugaban gidan damben Marabar, yayin da aka gudanar da damben, daga ƙarshe dai damben aka zo aka sasanta, inda ta tabbata cewa kawai a damben aka zo ga matsayin cewa a yi haƙuri kawai, ba sai a dolin dole an ci gaba da damben ba, kuma kowane su kamar kowane su ya yadda, saboda dukkanin wahala kowa ya wahala tsakanin su, shine gaskiya ta lamari. Da yamma ya yi wanda ya yi duro da Sangom, kuma a wannan lokacin da Sangom ya jika cika baki ba tare da an ji wata sanarwa ko kuma wani abu game da wani dambe ba, kwatsam wanda a ranar ni na tashi da gidan dambe, kwatsam ma da ke jin labarin cewa ai Bahagon Alaka Oji ya bige Alƙanan Bello a nan Marabar Yanya da yamma, wanda a ni ko a lissafi ban kawo cewa za a yi wannan damben ba, ba dambe ne wanda aka yi sanarwa ba. Wanda da yana daga cikin abin da ya sanya a mutane a suka fara karaya, ko kuma in ce suka fara tsorata, ko kuma suka fara cire rai ga Alƙanan Bello, cewar suna tunanin kamar cewa lokacin shi ya wuce, wanda kuma ba haka bane ba. A yanayi ne na rayuwa, kuma dama shi dambe ya gaji haka, kuma wannan ma shi ake kira dambe. Amma da shi dan kallo ba zan fahimci wannan ba. Dalili kuwa, dan kallo shi mutum ne mai kishi, a koyaushe buƙatar da yake nashi ya nasara, wanda kuma hakan ba laifi ne ba, kowa nasara yake so. Inda Bahagon Alka Oji dai ya bige a Alƙanan Bello, wanda shi ma dai a nan cikin gidan damben Marabar Yanya da yamma aka yi. Bayan da a sati ya zagayo aka sake saka wannan damben na kuɗi, zuzurin kuɗi na ga naira 300,000, inda wani abu ya biyo still baya wanda ya ba wa duniya mutane mamaki, shine sai ga shi Bahagon Alka'oji ya sake ma Alƙanan Bello wani mummunan kisa, wanda abin ba kyawun gani. Dukkanin masoyan Alƙanan Bello bana tunanin idan zai kalli wannan, ya kalli wannan, daga ranar da ya kalli wannan damben ya ƙara kallonsa, wanda kuma still duk wannan ba a lalacewa ne ba, yanayi ne na rayuwa. Alƙanan Bello bai sake dambe ba tun daga wannan lokacin, sai kuma wanda ya buga da a Dogo Mai Takwasara a cikin garin Kano, wanda duk wanda ya sani dama abokin a ɗauki ba daɗin shi ne, duk inda aka fito dama wannan ana yi, inda dai sun fafata dambe, amma dai damben bai zo da kisa ba, wanda daman tsakanin su in sun taka dambe sai an tashi. Amma duk da dai akwai wasu shekaru da aka wuce can farko farko yanda shi Dogo Mai Takwasara bai daina bai mai da bige Alƙanan Bello a bakin komai ba, sai dai daga baya ne kuma cikin ikon Allah yana lamarin sai ya juya, kuma sai ya dawo a Alƙanan Bello ya zo ya biya shi kashe-kashen shi har ya raɗa mai wasu. A Alƙanan Bello ya sake dambe da wani matashi da ake ce ma Shagon Garkuwar Cindo, wanda wannan damben ba shi Alƙanan Bello ya fara yi da shi ba. Wannan damben an ya daɗe yana shirin ko a damben sarautar da ya wuce an buga wannan damben. Wannan yaron da Alƙanan Bello ke dambe da shi, wato Shagon Garkuwar Cindo, wanda idan Alƙanan Bello ya fahimci cewa wannan fa ba dambe ne na ci gaba ba, wannan dambe ga shi Alƙanan Bello da wannan Shagon Garkuwar Cindo ɗin ci baya ne ba ci gaba ne ba.
Mutane kan duban su da cewa a jinjina ma wannan yaron cewa ai cin duka ne yake da wani a kai. Wannan ba shi ake kira cin duka ba. Cin duka na gaskiya, Garkuwar Cindo shine wanda yake a cin duka. Wannan ba yanzu aka yi wannan damben ba, an ɗayan shi ne da ɗan jimawa. An yi shi ne da ɗan jimawa, wanda dai alaƙanin bannan ban Allah ya sha kashi wurin Alƙanin Bello fiye da dukkanin yadda mutum ke a tsammani, wanda shi wannan damben zai iya cewa wahala ɗaya ce kawai. Wahalar da kai ne yin wannan damben. Dalili kuwa, a wannan damben zai sa miro ne kawai. Dukkanin dambe ko wanda aka ce ma kai tsaye da an taka dambe da mutum ya sa miro a dambe ya bashi ka kaya ta dukan shi, wannan damben ina da kyautu ba wannan damben babu ma wanda zai burge. Wanda kuma kamar yadda nace, shi Alƙanan Bello ba ci gaba ne gaskiya gare shi ba irin wannan damben. Duda bayan an gama damben dai sai da aka nemi rayuwar shi wannan yaron, kuma dai ya jigata. Amma dai tsakanin da Allah, wannan damben da Alƙanan Bello ya da wannan matashin ɗan damben ba ci gaba ne ba, kuma baya ce wallahi ga Alƙanan Bello, darajar shi a duniyar dambe ta wuce nan. Haka zalika, to wannan shine wanda suka yi a cikin wannan shekarar sil da wannan yaron, wanda dukkan wanda zai kalli damben ya gani cewar Alƙanan Bello ma sai da ya bige wannan yaron, da ya bige shi ya ce bai son kisan, kuma aka koma dai aka ci gaba da yi. Wanda kenan dai ga shi ne wannan shine inda a Alƙanan Bello ya bige shi, wanda shi kuma sai Alƙanan Bello a kan takaici ya ce a ya yafe kisan, a zo a ci gaba. Wanda na gaya muku wannan ba ci gaba ne gare shi ba. Ku duba wannan damban, ku duba yadda ya kasance. Wallahi dukkanin wanda ya san dambe completely babu sha'awa ga dambe, musamman sarkin dambe shi Alƙanan Bello da wannan matashin ɗan damben, wanda na gaya muku cewa wani matashin, ku duba ga miro ne fa yayi dukan, ba za ba zai bai dama dukan misali ya je a fuskar shi ko wani wuri, yakan sa hannun shi ne wato na kari ko kuma na duka. Idan ya aza shi, wanda Hausa ke ce miro, to wannan zai hana a kai wanda dai ya kare shi kan shi, babu wanda ya bige wani a tsakanin su.
Sai godiya ga Salisu da Katsina, maza mazauna Abuja Salisu.
Inda ya sa ci wannan ɗan damben ɓacin duka yake ba, wannan shine babbar shaida. Ku duba duka ɗaya Alasan ya mai ya kai shi ya baro, wanda daman shi kuma Alƙanan Bello sani idan ne zai ci gaba da irin wannan damben, wataran sai ya je a gun lamarinsa an bige shi. Wannan shi ake kira ainihin cin duka. Yawa, wannan shine cin duka. Wancan ba cin duka ba ne ba, wancan kama kama ne. Wannan shine shi ake kira cin duka. Dukkanin inda aka wani hatsari da wuri mai hatsari da ake duka, babu wanda ba a duka na Garkuwar Cindo, wanda kuma yakan ɗauke, wanda kamar kowa ya san da wannan. Da haka shi Garkuwar Cindo shine mai cin duka. Wancan kuma wahalalle ne kawai, wanda wa sau da yawa ma a dambe da irin su yakan iya sa kai ta duka, kai ta dukan, ba su tashi ba su faɗi ba. Amma dai daga ƙarshe, wallahi daga ƙarshe ka je kai can wurin lamarin ka ka kare kanka. Alƙanan Bello damben shi na gaba shine wanda ya yi wannan dambe, wato kenan da garkuwa da Dutse, inda ya rige Garkuwar Dutse a cikin garin Kano.
Salisu mai ‘yan kunne Gwagwalada na gode ya kyauta ma.
Da wannan dambe an buga shi ne a cikin garin Kano, wanda damben da ma da jama'a ana buga a wannan a damben sun daɗe suna wannan damben tsakanin su, inda dai lalle shi gashi Bago Mai Takwas mai Bulala, wato Garkuwar Dutse kenan, ya yi ta bige a Alƙanan Bello. Amma dai kai ka sani in banda dai dambe yake dambe, wallahi tallahi Bagon Mai Bulala ko ga Alƙanan Bello ba zai yi ma balatana har ya bige a Alƙanan Bello. Iyaka jaruntaka ce ta zuciya da sauransu da kuma sa'ar a mutum. Banda ka duba hannun wannan mai ƙarfe da za a yi mutum har ya canye shi, wanda wannan nan mai shi kuma jiya jiya ɗin nan aka yi shi a cikin garin Gwagwalada tsakanin shi dai Alƙanan Bello din da kuma a Garkuwar Dutse, inda wannan ne wai ya sa wasu ke bayanin cewa ai Ali Kanin Bello ai ya kusan ya fara dawowa, ko kuma a baƙo ya dawo bayan tafiyar da yi. Ni kuma na ce a baƙo bai babu inda baƙo ya je. An yi tunanin kawai dai baƙo ne ya tafi, amma baƙo bai ɗaga ba, lokacin ɗagawa baƙo bai yi ba. Wannan shi ne zahiri. Kuma a wannan damben ma shi ga shi a shi Alƙanan Bello shi ya bige Garkuwar Dutse, wanda wannan damben na gaya muku jiya aka yi shi a Juma'a a cikin garin Gwagwalada da ke Abuja, inda shi Alƙanan Bello ya sake kai a Garkuwar Dutse ya baro, wanda mutane dole dole za su ji daɗi da wannan. Najeriya kenan Alƙanan Bello. Baba Dan Moye ya ce a yan banda dambe yake dambe, ya mutum guda ka buge wannan. To ni kuma na ce yan banda dambe yake dambe, ai akwai wanda Alƙanan Bello ko kawo shi ba su yi ba ma shi ba, amma me yanayin jaruntaka ita kuma ka san daban. To akwai jarumai ne, shi sa wani ba ruwan shi da girman ka, kawai shi damben ya zo yi. Amma kafin da karkare bara sai kuma waye Shagon Na Dada, waye na Wagini Bahagon Shagon Mada, wanda sai gobe za mu yi magana a wannan. Ma a yanzu bari in saka muku kisan kowa, ko da guda biyu ne, guda uku uku, ku gani, wanda gobe insha Allah zan shirin ɗungurungun a nan zan ci kusance Shagon Na Dada da kuma na Wagini Bahagon Shagon Mada.
Na ga da kai.
La Shagon Na Dada ya kare da Auta Ɗan Baiwa. Na rantsi da girman Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi ya aika shi lahira. Garkuwan Kurma.
Kore shi kai. Yau jama'a, Garkuwan Kurma a take shi dai.
Ga dai dan nan dai.
An baka. Ga dama nan ka samu.
Garkuwar Kurma ne dai da Shagon Na Dada.
Ya kamata ka gwada mai kai namiji ne. Kai kai.
La ilaha illallah, Garkuwar Kurma, la ilaha kayya, Shagon Na Dada ya buga ga la.
Allah an da zamani ne. Ba ni ke da zamani ba. Wanda ka bai wasu nan ba.
La haula, la ilaha illallah, Shagon Na Dada ya kai ba hagwa ta bara ya baro. Inna lillahi wa inna ilaihi. Shi ke da kyallaye a kafarsa. A shi kuma Nawa Gini na ɓangaren kudu ne.
Ba shi. Miko.
Nawa Gini ya ihu ya ce a zo a yi mana. Ya je homa ba hagon taɓara hannu, amma Nawa Gini kai a hankali, ba hagon taɓara hannu na la ilaha illallah. Nawa Gini ya sake shi da ba hagon taɓara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. An riga an taka dambe na gaba.
Wallahi kada ku sake ɗaukar.
Tsakanin nawa aka sake yi ne.
Ɗaukar ni gane wallahi bai kuma ɗaukar da ni. Ina ku dube ni, ni da zan takarar member House of Rep. Ku dawo ku ce haka.
Nawa Gini Bahagon Shagon Mada na ɓangaren a kudu da kuma Garko Kurma na ɓangaren Gurmada, wanda ke da wani hankacif ja a aljihun shi. Wannan damben da ayin shekaran jiya inda dai ba a yi kisa ba. La ilaha illallah, Nawa Gini ya halaka ga kuma Kurma. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallama.
Bahagon Zayyanu ya hara kai. Bahagon Zayyanu ya hara kai bugu.
Nawa Gini Bahagon Zayyanu.
Nawa Gini ya ce a haka na haka ni to ga ni nan tare ni ma. Ba shi.
Ga dambe nan dai. La ilaha
Tuwa.
La ilaha illallah. Bahagon Zayyanu ne dai da Nawa Gini.
Kaki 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 kaki.
La ilaha illallah.
Cikin dambe ake. Wallahi dambe ne. Ina guru ba da ku ba ku gani inda ku san.
La ilaha illallah.
Is a little determined pilot who always win.
Bahagon Zayyanu, Nawa Gini Bahagon Shagon Mada.
Look at what happened. Nagawuna is just shouting. He cannot even cross the road. A kada aiko ko.
La ilaha illallah. Kayya. Ya taba Bahagon Zayyanu.
A sha ruwa da bari. A sha ruwa.
Kai.
Shi ko Bahagon Shagon Mada, la ilaha illallahu, wallahi tallahi Bahagon Shagon Mada ya sake ya hallaka Sankwam na Kawoji da wani mummunan naushi a daidai wannan ƙarshen lokaci na cikin turmi na biyu, kamar dai da kuke gani a wannan katafaren fili na Dr. Mamman Shata Open.
To, jama'a, kamar yadda Hausawa kan ce laifin daɗi ƙarewa. A nan da ya kawo ƙarshen da wannan shirin, wanda kamar yadda na yi muku alƙawari, gobe insha Allah ku kasance da mu inda zan kawo muku a bayanai akan su wayannan matasan 'yan damben guda biyu, kuma su kaɗai ne ko ba su kaɗai ne ba, su waye bayan su kudawa ke kaɗai su 'yan dambe yanzu, wanda insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu gobe za mu gabatar da shirin wanda ina fatan zai burge kowane ɓangare. Ina godiya sosai ga dukkanin masu kasancewa tare da mu a koyaushe idan muka yi shiri muka aza ake zauna a kalla, kuma wasu da mai zagi da mai yabo lafiya kalau, duk ina muku fata alkhairi, kyakkyawan zato. Amma dai abin da na sani, duk abin da za ka yi, idan ka je comment section inda ka gana aza, ba cikin ɗaki na shiga ne ba, ka yi comment. Ba na so ni mutum ya biyo ni a private, saboda ba gare gani sai kai muka yi magana ba. Abin nan na yi na watsa ne, duniya ta gani. Idan na yi na aza ka a duniya ta gani, ka yadda da abin da na faɗa ko rashin yadda, wannan lamari ne wanda ya shafi bai shafe ni ba gaba ɗaya. Ni ban isa in saka wani yadda ba. Duk yadda nake tunanin yana da gaskiya, ban yadda, ban isa in saka wani ya yadda ba. Amma dai ni dai abin da nake ta cewa, da masu yabon da masu zagin duka, ni yana muku fata alkhairi, kyakkyawan zato, fatan Allah Ubangiji ya samu dace. Kuma a na buƙata addu'a ku saboda muna jinyar wata mahaifiyarmu, wanda da Allah sai a saka cikin addu'a, Allah Ubangiji ya bata lafiya. Da wannan nake cewa jama'a ku kasance da mu ya an jima dangane shiri tare da Al'amin da kuma damben Sokoto, musamman yau dan Aliyun a sha'aikin sanin gidan ɗan Kande ya shigo gari, ya shigo da wata babbar bataliya, wato yana nan cikin garin Sokoto kenan, ya shigo da wata babbar bataliya, wato autan autan ɗan Bunza a mai ƙarfin ɗan Aliyu da kuma ɗan daba autan ɗan Banza wanda ake kira da Bahaushe. Wanda tun jiya ne kun fara ganin a an fara aiki. To wannan na jiya masu mata ne, sai yau za a yi insha Allah. Da wannan nake cewa kowa ya garziyo gidan nan mai Sokoto dan biya dawo Sokoto, musamman matasa kuma. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Ubangiji ya sa mu dace a dukkan ayyukanmu. Yana godiya sosai. Allah.